أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya raya mu kuma ya dawo da mu a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 29 ga watan Safar, shekara 1445, daidai da 15 ga watan tara ko shekara 2023 miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam. A munasabar mu a nan shi ne Juma'a, muna jiran lokaci ya yi mai sallar Juma'a. Kamar yadda al'adar masallaci ya kasance, kafin liman ya hau za a yi nasiha a taƙaice kafin lokaci ya yi liman ya hau. To na ga ya kamata mu jawo hankulanmu game da wannan Alƙur'ani da muke mu'amala da shi. Falalansa, falalan karanta shi, falalan haddace shi, da falalan karantar da shi idan lokaci ya ba mu. Na farko dai, shi Alƙur'ani ya ce fada'ilul Qur'an kasiran jiddan. Falalolin Alƙur'ani suna da yawa sosai da yawa. La tu'addu wa la tuhsa. Shine bature yake cewa uncountable. Ba sa kidayewa, ba a iya kidaye ainihin falalan Alƙur'ani wajen mai karanta Alƙur'ani. Wal Qur'an karimun inda musulmi. Shi ne Qur'ani abu mai karanci ne a wajen mai musulmi. Abu ne mai karanci, ana girmama Alƙur'ani. Huwa kitabullah alladhi anzala Allah ta'ala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shine littafin da aka saukar wa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Hidayatan wa rahmatan linnas, abun shirya ne kuma rahama ne ga ainihin mutane shi wannan Alƙur'ani ne. Wa huwa kitabullah, shine littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa huwa baqin ila an taquma sa'a, kuma shi Alƙur'anin nan zai kasance tare da al'umma har tashin alƙiyama ana karanta shi. Sai akwai zamanin da zai zo ya zama babu ma masu karanta Alƙur'ani. Akwai zamanin da zai zo za ka buɗe Alƙur'ani sai dai ka ga shafukan kawai, ba za ka ga rubutu ba. Allah kada ya kai mu wannan irin zamani. Ina fata. Amma yana nan a cikin al'umma har wancan lokaci ya zo. Wa qira'atul Qur'an fada'iluha azim. To karatun Alƙur'ani yana da falaloli masu yawa. Saboda haka ya kamata kowane lokaci, kowane rana kana mu'amala da Alƙur'ani, kana karanta Alƙur'ani. Biha yahsul muslim hasanat.
Wa yanalu ajrun azim. Da Alqur'ani ne karanta shi za ka samu kyawawan ayyuka a wurin Allah. Sannan mene za ka samu lada mai yawa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala idan kana karanta Alqur'ani. Wa fi zalika yaqulu Nabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka ne ma manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatan wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqul alif lam mim harf, walakin alif harf wal lam harf wal mim harf. Manzon rahama, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na daga cikin Alƙur'ani, littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya karanta harafi ɗaya, to yana da lada ɗaya, yana da kyakkyawan lada guda ɗaya. Guda ɗaya nan kuma Allah zai ninka masa shi times 10, sau 10. Ina fata an gane. Manzon Allah sai ya so ya mana bayani filla filla yadda za mu gane. Ya ce ba ina nufin in ka ce alif lam mim shine harfin ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Yana nufin idan ka ce alif lam mim kana da lada 30. 30 ɗin kuma za a yi maka times 10. Alifun harafi ɗaya ne, lamun harafi ɗaya ne, mimun harafi ɗaya ne. To ku gaya min wanda ya karanta suratul Fatiha ita kaɗai. Da Allah idan akwai wani wanda ya iya lissafi, ya lissafa mana harufan da suke cikin Fatiha kafin mu tashi. Da Allah ya gaya mun harafi nawa ne kuma lada nawa za a samu. Alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dhalin. Ina fata an gane.
Bismillah tana da 180.
Bismillah tana da nawa?
180.
Ɗari da harafi 180. To 180 times 10.
Lada.
Na?
Lada.
Lada 130. Ina fata gane. To a duba wannan, to ka ce Bismillahir rahmanir rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada 180. To ina ga wanda ya karanta izu ɗaya a cikin Alƙur'ani ko kuma sura kamar Bakara ya karance ta a rana ɗaya? A duba ladan, misali da zan mana yadda za a gane a duniyance, a ce idan ka ce alif lam mim za a baka 30,000 ko kuma za a baka 3,000. Ko koma haka, za a baka 3,000. 3,000 ɗin nan kuma za a yi maka times 10 ɗinsa, Allah zai ba times 10 ɗinsa. Ina fata an gane yadda za a gane a duniyance ke falalan karatun Alƙur'ani. Sannan sai malam ya ci gaba da cewa wal hafizul Qur'an ajrun azimun inda Allah, wanda kuma ya haddace Alqur'ani yana da lada babba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa inna alquran yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyamah. Kuma ku sani lalle Qur'anin nan zai ceci mai yawan karanta shi da wanda ya haddace shi a ranar alkiyama. Ranar alkiyama idan Allah ya taimake ka ka haddace Qur'ani, shi Qur'ani kan shi zai cece ka. Ina fata an gane. Wa yu'la manzilahu, kuma za a ɗaukaka darajarka. Masaukinka a ranar alkiyama ba na gama gari ba ne, ba na irin kowa da kowa ba ne in ka haddace Qur'ani. Wa darajatuhu fil janna, kuma yana da daraja a cikin aljanna. Fa yakunu ma'al mala'ikatu safaratul kiramil bara, zai kasance tare da mala'iku waɗanda suke ba sa sabon Allah, la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa sabon Allah, duk abin da Allah ya umarce su sai suke yi. To zai kasance mai wanda ya haddace Alƙur'ani zai kasance a can tare da su, a tare da mala'iku. Wa min fadail Ta'alimin Qur'an wa ta'allumihi, daga cikin falalan neman ilimin Qur'ani da kuma karantar da shi kuma, an ja'ala Allahu man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ghayrahu khairun nas wa afdaluhu. Zai kasance Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya wanda san Alqur'ani kuma ya karantar da shi daga cikin mafificin mutane a alkiyama kuma mafi daraja a cikin su. To bari mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya kafin lokaci ya yi. Falalan karatun Alƙur'ani. Musulmi dai ya yi imani da lalle Alƙur'ani littafin Allah ne. Kowane musulmi ya yi imani da cewa lalle Alƙur'ani littafin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya saukar da shi a wajen manzonsa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hidayatan wa rahmatan linnas. Shiriya ne shi Alƙur'ani, rahama ne shi Alƙur'ani nan ga mutane talikai baki ɗaya. Zai shiryar da kai kuma zai sanya yana da rahama. Idan kana mu'amala da shi za ka samu rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Wa fihi sa'adatuhum wa falahuhum. A nan rayuwar duniya ma idan kana mu'amala da Alƙur'ani to za ka samu dacewa. Duk abin da ka sa gaba za ka samu dacewa in dai kana mu'amala da Alƙur'ani. Sannan kuma tsira ne da gobe kiyama. Wa huwa kitabullah, shi littafin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa huwa baqi ila an yafna hayatid dunya, kuma yana nan har rayuwar duniya ta kare. Anzalallahu shari'atahu wa hukmuhu tammatan tam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da hukuncin Alƙur'ani da shari'a sa cikakke ne. Shari'ar Alƙur'ani da hukuncin Alƙur'ani ya duka abu ne mai kyau ga rayuwar mutane. Hukumun taman kamilan liyatakhazzaza an-nas shari'atuhu, domin mutane su rinka mu'amala da shari'arsa. Allah ya sauko da Alƙur'ani ne don mu rinka mu'amala da Alƙur'ani, mu rinka yin shari'ar da ya zo a cikin Alƙur'ani, mu rinka tabbata shi, mu rinka yin sa. Wa huwa mu'jizatun Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma Alƙur'ani wata mu'jiza ce ta manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mu'jiza ce babba shi Alƙur'ani da muke gani. Allati ajaza al-jinn wal ins jami'an ala an ya'tu bi mithliha. Mu'jiza ce wacce ta gagari aljanu da mutane su zo da kwatankwacin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalubanci ainihin mushrikan Makka da su zo da Alƙur'ani kwatankwacin Alƙur'ani ne zo da shi. Domin su ma ai masu fasaha ne a zamanin su. Da suka kasa kawo kama Alƙur'ani, ya ƙalubalance su kuma ya ce su kawo ko da aya ɗaya ne wanda za ta yi kwatankwaci da Alƙur'ani, tunda su Larabawa ne masu iya kalma, masu iya karya kalmomi su canza su. Ina fata gane, kuma suka kasa. قال الله تبارك وتعالى: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya annabi, ka gaya ma mushrikan Makka, Larabawa da suke da sun iya fasahan karatu, abin nan waƙa, da za a tara mutane da aljanu don su taimaki juna su kawo wani abu kamar wannan Alƙur'ani da ka zo da shi, la ya tuna da misli. Allah ce ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa. Ku gane ko? Walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira.
Ko da zai kasance shashin su da shashi suna taimakon juna, wannan mai fasaha mutum da wannan fasaha aljani su haɗa kai su ce a kawo ta aya irin Alƙur'ani, ba za su iya ba. Allah ya tabbatar cewa la ya tuna bi misli, ba za su taɓa kawo kwatankwacin Alƙur'ani ba. Wal Qur'an al-Karim lahu manzilatun azima jiddan inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga Alƙur'ani mai girma ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta annahu tabaraka wa ta'ala aqsama bihi, har Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya rantse da Alƙur'ani saboda ganin girman Alƙur'ani. Ai abin da kake ganin girman shi da shi kake rantsewa ko? In kana ganin girman abu, to sai ka rantse da wannan abu da kake ganin girman sa. Allah yana ganin girman Alƙur'ani, ya rantse da Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce qaf wal qur'anil majid. Na rantse qaf da Alƙur'ani mai girma, na rantse da Alƙur'ani mai girma misali, ina fatan gani. To falalan masu karanta shi ba, su masu karanta Alƙur'ani a gurguje. Yustahabbu lil muslim an yudawima ala tilawati alquran. Ya kamata ga mutum musulmi ya dawwama akan tilawar Alƙur'ani mai girma. Lalle ya zama to kana da lokaci a kowane yini da za ka karanta Alƙur'ani. Ba sai lokacin da ka ga lokacin ka kana da tazarar lokaci ba, a'a, ka ware ma Alƙur'ani lokacin shi da na karatu. Ya zama to babu ranar da ba za ka karanta Alƙur'ani ba. In ya zama to ba ka karatu Alƙur'ani sai lokacin da ka ga kana da ranar lokaci, to ka zama sahibin Ƙur'ani. Ina fata an gane. Don haka wajibi ne kowane daga cikin ya ware lokaci, zama to wannan lokacin ba zai wuce ka ba na karatun Alƙur'ani, lokacin da za ka karanta Alƙur'ani. Wa an yaksura minha, kuma kada ka ce dan kaɗan da minti 10 ya ishe ni karanta shafi ɗaya kullum, a'a, ka yawaita karatun Alƙur'ani. Wa huwa bidhalika yattabi'u sunnatul khalil min sunan al-islam. Da haka ne idan ka yawaita karatun Alƙur'ani za ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan mutane wanda suke bin musulunci sosai. To da haka ya kamata mutum ya ware lokaci zama to na karatun Alƙur'ani. Za ka yi mamaki, mutum zai ɗauki jarida ya karanta, kowane irin turanci aka karanta aka rubuto mai zai ɗauka ya gane me aka rubuta, amma ba za ka iya ɗauka Alƙur'ani ka tada baki ka karanta ba. Kai, wannan ba akwai abin tambaya. Ina fata an gane. Wallahi in ka ga ba za ka iya karatun Arabiya ba, musamman karatun Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka yi maza maza, lokaci bai ƙure maka ba. Lokaci bai ƙure maka ba, ka koma ka nemi karatu yadda ake karanta Alƙur'ani, ka yi karatu. Ina fata an gane. Ka iya karatun kayan duniya, kowane novel aka kawo maka za ka iya karantawa. Kullum za ka buɗe WhatsApp, za ka karanta saƙonnin da aka rubuta maka ka gane, amma Alƙur'ani ba za ka karanta ka gane ba. Eh? Wallahi mu lura, mu duba wannan al'amarin da kyau. Duk wanda ya san karatun Qur'ani shi akwai matsala, za ka koma makaranta ba makaranta. Ina fata an gane. An nuna mana lokaci ya yi, amma zan karkare da wata aya guda ɗaya inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladina yatluna kitaballah, lalle kun ga wanda suke karanta littafin Allah, sun iya karatun Alqur'ani, suna karatun shi da kyau, wa aqamu salata, kuma suna tsaye da sallar su. Wannan ayan Alqur'ani ne yake kawo mana. Ka iya karatun Alqur'ani, kana yin sa, kana fahimtar ma'anonin Alqur'ani din, kuma ka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma kana da ciyar da dukiyarka a bayyane da ɓoye, kana ciyarwa fi sabilillahi kenan. To irin waɗannan yarjuna tijaratan lan tabura, su ne suke da Samun kasuwanci wanda ba ku faɗuwa. Wannan abu shine kasuwancin da bai faɗuwa. Lalle sai ka samu riba. To alal aks, a koma gefe ɗaya, wanda bai iya karatu Alƙur'ani ba, kuma sallah ma kawai yana yin ta ne, kuma haka yake, ina fata an san haka yake ko? To menene su kuma? To ba san abin da za a ce, kowa sai ba kan sunansa. Saboda haka ni dai abin da nake jawo hankalin a nan, lalle mu koyi Alƙur'ani. Bayan mun koyi Alƙur'ani, mu yawaita karanta shi, musamman ma'anonin Alƙur'ani tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Akwai maganganu da yawa da na zo da shi, amma dai an yi latti. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.